Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Babban ofishi ne wanda da gani ba sai an ce maka mallakin likita ba ne, domin su fa duk inda suke sai an gane su. Saboda yawanci za ka ga ofishinsu cike yake da abubuwan da suka dangance su. Mr. Dawud Dukko, result ɗin yaronka kamar kullum yake. Kamar yadda na saba faɗa maka, daga kan ƙwaƙwalwarsa, zuciyarsa da mahaɗan maganarsa, babu wani abu da suka ci karo da shi wanda zai hana shi magana. Ni a tunanina wannan ƙarancin maganar ba cuta ba ce a jikinsa. Abin da na ɗauka kawai ɗabi'arsa ce, ba ya son magana, ko in ce maganar tana masa wuya, ko kuma bai ba ta muhimmanci ba a rayuwarsa. Mr. Dikko, idan ban manta ba wannan shi ne bincike na 15 da muka masa a wannan asibitin, bayan wanda kuka masa a wasu asibitocin. Ina ba ka shawara ka bar narkar da dukiyarka a kan wannan lamarin, domin kullum amsar da za ka samu kenan na tabbacin lafiyarsa. Wanda ake wa jawabin ne ya sauke ajiyar zuciya, idanuwansa a kan sakamakon bincike da aka yi wa ɗansa a wani shahararren asibiti da ke US. Jikinsa duk ya mutu. Yana son ɗansa, yana son ganin farin cikinsa da walwalarsa. Duk da ba shi kaɗai ya mallaka ba, amma kullum ya yi yunƙurin hakan ba ya yin nasara. Why? Dr. Eric, kana nufin haka rayuwar Najib za ta kasance har abada? Cikin rashin farin ciki da walwala, yaushe zan ga yalwataccen murmushi a fuskar ɗana? Yaushe zan ga shauƙin kasancewar Najib a cikin duniyar nan a idanunsa? Me zai gani ya nuna ya yi farin ciki da ganinsa ko ya nuna ya yi baƙin ciki da ganinsa? Mr. Dawud, akwai abubuwa da dama da suke iya canza wa mutum tunaninsa, amma shi ɗa namiji mace ce ta fi saurin sauya masa alƙiblar rayuwa daga ta shigo cikinta. Waɗannan surutan na yi ta jin su a baya, wanda ƙarshe hakan da na bi bai haifar da ɗa mai idanu ba, Dr. Eric. Mr. Dawud ya yi interrupting cikin zancen Dr. Eric. Jujjuya kujerarsa gefe da gefe ya ɗan murmusa, sannan ya shafa kansa ya ce, duk da ba daga bakinsa na ji hakan ba, amma zuciyar ɗanka har yanzu a rufe take, ma'ana ba ta san soyayya ba balle ta ba wa soyayyar kima. Ina so ka sani duk wata rufaffiyar zuciya akwai mabuɗinta, kamar yadda kowace ƙofa take da nata mabuɗinta. Idan aka yi amfani da mabuɗin da ba na ƙofar ba kuwa, to ko dai a ɓata ƙofar ko kuma a ɓata mabuɗin, ko dukkaninsu guda biyun. Ba zai yiwu su kuɓuta dukansu ba. Shawarata ita ce ka jira mabuɗin zuciyar ɗanka ta zo, kar ka yi kuskuren buɗe ta da wani mabuɗin daban. A ranar, ko in ce a lokacin ne za ka ga abin da kake nema daga ɗanka. Jim ya yi cikin nazari, idanunsa na kallon tebur ɗin tsakiyarsu, can ya ɗago kai ya miƙa wa Dr. Eric hannu ya ce, na gode sosai dakta, sai wata rana. Yauwa Mr. Dawud, ka sauka lafiya. Breakfast suke yi a dining, zaune take a tsakiyar iyayenta yayin da yayyunta suke fuskantar su. Kowanne cikin shirin fita aiki yake, domin dukkaninsu jagorori ne na kamfanin mahaifinsu a cikin ƙasar nan. Shi kuma Injiniya Yakub yake riƙe da kamfaninsa da ke can ƙasar Rasha. Bai da time sosai a rayuwarsa. Yanzun haka ya ƙirƙiri lokaci ne a lokacin da bai saba zuwa gida ba domin dawo da ‘yarsa tilo gida bayan kammala karatunta a ƙasar Rasha. Ta lura tun da suka sauka a ƙasar idanun ya Abbas ɗinta yake kanta. Duk kallonsa da za ta yi sai ta ga idanunsa a kanta. Yana mata wani irin kallo da yake nuna rauni da tausayi. Yanzu ma da suke breakfast ta lura idanunsa na kanta. Tana waigowa ya waske tare da kau da idanunsa gefe. Mami, bayan business administration ban san ya Abbas ya sake ƙwarewa a wani fannin na daban ba. Ta ce tana kallon Mami da ya Abbas ɗin, tana murmushinta da yake ƙara wa idanunta tsantsar kyau. Ya ƙara wa chocolate face ɗinta annuri. Murmushi Abbas ya yi, ya sunkuyar da kansa ya ci gaba da cin abincinsa.
Yayin da idanun sauran mazauna falon ya dawo kansa. Sai kuma suka mayar kan Munirat. Ya faɗa miki ya yi wani course ɗin ne? Cewar Mami tana mata murmushi, fuskarta ta mayar gurin Dad ɗinta. Ta ce, "Dad, ba ku lura ba? Tun da na sauka jiya cikin ƙasar nan ya ishe ni da kallo. Na ɗauka wani course ɗin ya je yi a kan hakan." Dariya mai kama da yaƙe suka yi duka. Sufyan ya ce, "Kin raina Abbas fa. Duk da ke kike bin sa, amma akwai shekaru a tsakaninku. Ya kamata ki san wannan." Babban yayansu Safwan murmushi ya kawai yana kallon su. Yana son ƙannen shi sosai matuƙa, musamman ƙanwarsu da ya tabbatar dukkaninsu za su iya fansar rayuwarta da tasu rayuwar. Ya ba wa Sufyan shekara 1 tal, kasancewar Mami ta fara haihuwarta ba tazara. Da ta zo haihuwar Abbas ta ɗan ƙara kaɗan a kan na farkon. Dan sai da ta yi shekara 1.5 kafin ta yi wa Sufyan ƙani. Munirat ce dai ba a haife ta ba sai after 8 years da haihuwar Abbas. Amma dai duk da haka shi nake bi ko Dad? Ƙwarai kuwa Munirat. Dad ya ba ta amsa. Fork ɗin hannunta ta ajiye, ta haɗe hannayenta a ƙirji ta ce, "Yauwa ya Abbas, ina labarin alƙawarinmu? Ka san kuwa bayan ku babu wanda nake masifar so in gani kamar Asma. Ya take kuwa?" Ba ta lura da sauyawar fuskar gaba ɗaya jama'ar falon ba sai Abbas. Nan take ta ga tsoro da damuwa sun mamaye fuskarsa. Mamaki hakan ya bata, ta yatsuna fuska ta ce, "Ya na ga fuskarka ta canza? Ka saɓa alƙawarinmu ko?" Ta ƙarasa maganar a ɗan shagwaɓe. Ba haka ba ne, yana zuwa. Wai yana zuwa. Wai yana so ya ce miki kwana biyu ayyuka sun masa yawa. Shi ya sa bai samu damar zuwa garinsu ba. Ko ba haka kake nufi ba ɗan uwa? Sufyan ya yi saurin tare Abbas tare da ba da amsar tambayar da aka masa. Ya ƙare da jefa masa tambaya yana murmushi da duk wanda ya lura ya san ba daga zuciya yake ba. Mm, mm, haka ne. Abbas ya ce yana yaƙe tare da ƙyaƙƙyafta idanu na rashin nutsuwa. Shagwaɓe fuska ta ce, "Ka yi ƙoƙari. Sai dai ban ji daɗin haka ba. Mai yiwuwa za ta iya neman wani abu kuma kai ba ka je ba. Ita kuma a shegen kunyarta ba za ta iya faɗa maka a waya ba. Amma ba damuwa. Tunda na cika wa ya Safwan burinsa, na san yau zai dawo min da wayoyina da laptop ɗina. Zan neme ta a waya, ko da yake insha Allahu gobe zan je gurinta ma. Ina fata ba ka sanar da ita zan dawo ba. Don ina so in ba ta mamaki ne." Mm, ya amsa mata a taƙaice. Ta sake cewa, "Yanzun na san ta ƙara tsayi fiye da lokacin da na tafi ko?" Tamkar wanda aka tsikare shi da allura ya tashi tsaye yana gyara suit ɗinsa ya ce, "Excuse me, na mance da wayata a ɗaki kuma akwai muhimmiyar kiran da za ta shigo min." Da sauri ya bar gurin kamar zai ci tuntuɓe, ya haura staircase, sai da ya tabbatar ba sa ganin sa ya tsaya ya fito da handkerchief. Ya share ƙwallar da ta tarar masa a idanunsa kafin ya wuce ɗakinsa. Bayansa ta bi da kallo, ta juyo ta kalli Safwan ta ce, "Big bros, ka fahimci damuwar da take tattare da ya Abbas kuwa?" Shi ma tashi ya ce, "Ban fahimci komai ba Munirat." Tsagaitawa ya yi sannan ya ce, "Mami, Dad, zan wuce ofis." Sufyan ma tashi ya yana cewa, "Mu je bro, ni ma ina da visitors kuma na kusa late." Mami suna musu addu'a Abbas ya fito da sauri. Bai ko ƙaraso gurin ba, daga nesa ya ce, "Dad, Mami, ana jira na a ɗakin taro. Guys, sai na dawo." Ya ƙarasa da kallon ‘yan uwansa sannan ya fice da sauri. Su Mami suna masa addu'a. "Big bros, ina wayoyin to? Na ga za ka tafi ba ka ba ni ba. Ba ki yi kama da waɗancan ba." Na kyautar tuntuni, sabbi zan siyo miki, sai na dawo. Ya ƙarashe da sumbatar kumatunta ya juya da sauri ya fice. Sufyan yana bin sa a baya. Shirye yake cikin ƙananun kaya, wando dark green, rigar blue colour. Ya ɗaura black coat a kan ƙananun kayan. Takalman ƙafarsa ma black ne da wristwatch da yake ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Gucci, sanye yake da hula hana sallah blue, an rubuta "Guy" a gabanta. Wani irin ƙamshi yake fitarwa na musamman da zai yi wuya a shaƙa ba a sake marmarin shaƙa ba. Dogo ne sosai ruwan tarwaɗa, bai da cikar gashi a kansa don ba ya tara gashi, a aske yake irin askin zamani low cut.
Yana da ‘yar siririn saje a fuskarsa, yayin da haɓarsa take ɗauke da kwantaccen gemun da ya ƙara wa fuskar kyau. Duk da ba yawa ne da gemun ba, idanunsa matsakaita ne, ba su cika girma ba kuma ba farare ne tas kamar na mata ba. Amma mai kallonsa zai ɗauka ya shafa kwalli ne saboda kyan idanun. Bakinsa ɗan madaidaici yayin da leɓɓansa suka kasance masu kauri kaɗan. Hancinsa matsakaici wurin tsawo amma akwai karan hanci kuma yana da ɗan tudu cas da shi. Najib kenan cikin shirin fita gurin aiki. Har yanzun dai ba ka ban amsar tambayata ba, Najib. Kamar yadda ya saba bai amsa maganar ba kamar mai nazari, sai da ya daɗe shiru sannan ya tashi zai fita. Har ya ɗan yi tafiya kafin ya ce, to kamar wanda bakinsa yake ciwo. Daga haka bai ƙara magana ba ya fice cikin tafiyarsa mai sauri da yake nuna cikar lafiyarsa. Mahaifinsa ne ya bi bayansa da kallo har sai da ya daina ganinsa sannan ya girgiza kai. Muryar amaryarsa ya ji tana cewa, ka saba da halinsa Alhaji, sai ka huta da dukkan damuwa a kansa. Ka san halin Najib, ba zai taɓa yarda da Ruƙayya a matsayin sakatariyarsa ba. Wahalar da kanka kawai kake yi. Kuma da ma zai buɗi baki ne ya ce ba ya son aiki da ita da ya fi. Amma ina, azaba zai yi ta gallaza mata har sai ta bar ofis ɗin silently. Kar ka bari Najib ya sake ɓallo maka wata rigimar bayan waccan ma ba ta kwanta ba. Don ma sun san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa ne. Ina son Ruƙayya ta yi aiki da shi. Zan yi iya ƙoƙarina gurin tura ta a matsayin sakatariyarsa. Daga haka bai sake magana ba ya bar falon shi ma. Aiki yake a kan laptop ɗinsa, gaba ɗaya ya ba da hankalinsa wa aikin, sai sauri yake yi alamar aikin mai mahimmanci ne. Kiran wayarsa da aka yi ne ya ɗau hankalinsa, ya ɗan dakata yana kallon screen ɗin wayar. Janye idanunsa ya daga kan screen ɗin wayar ya ci gaba da aikinsa. Haka wayar ta yi ta ringing har ta gaji ta tsinke ko a jikinsa. An kira wayar ya fi sau biyar amma hakan bai sa ya ji zai ɗauka ba. Har mai kira ya gaji da kira ya haƙura. Handle ɗin ƙofar ofis ɗin ne ya motsa, yana ji aka turo ƙofar aka shigo, amma bai ɗago kansa daga kan laptop ɗinsa ba. Tamkar ma bai san an shigo ba. Tamkar ma bai san an shigo ba. Aikin shi kawai yake yi. Hi, Jib, ya kake? Kafin in shirya kawai anty ta ce ka daɗe a ofis, hakan ya nuna cewa akwai wani muhimmin aiki a nan. Ko ba haka ba ne? Ta ƙarashe maganar da zama a kujerar da take fuskantarsa tana zabga murmushi. Sai dai ga dukkan alamu ba za ta samu amsar tambayoyinta daga gurin wanda take tambayar ba. Don ko kaɗan bai nuna ya san da zamanta ba, balle abin da take cewa. Gaba ɗaya ta ɗaura ƙafa ɗaya ta ɗaura a kan ɗaya, idanunta a kan shi. Ta yi wani murmushi mai tattare da manufofi ta ce, a'a, na ce na san ka fito, ba ka yi having breakfast ɗinka ba. Kana buƙatar wani abu ne kamar tea ko? Knocking ɗin da aka fara yi a bakin ƙofa ya sa ta dakata da soki burutsun nata. Ta mai da hankalinta kan ƙofar tana yatsuna fuska ta ce, yes, come in. Ƙofar aka turo aka shigo, Jabir ne abokin Najib wanda yake aiki a ƙarƙashin kamfanin Silver D, mallakar mahaifin Najib. ‘Yar fara'a ce ta bayyana a fuskarsa ya ce, hi Miss Ruƙayya, yaya kike? Lafiya lau Jabir, ya kake? Ya ayyuka da fama da jama'a? Alhamdulillah, fatan kin iso lafiya. Nothing bad, masha Allah. Ya ce tare da faɗaɗa murmushinsa sannan ya juya ga Najib. Ya ɗan daidaita fuskarsa ya ce cikin izgilanci irin na abokai, World Club, na san ka ga kirana ka ƙi ɗagawa saboda ka mance kana da meeting at 9 a.m. Daga cikin laptop ɗin ya duba agogo ya ga 9 ta wuce har da minti 3, it means shi ake jira a gurin meeting ɗin. Dakatar da abin da yake yi ya yi, ya rufe laptop ɗin. Ya ɗauki wayoyinsa ya tashi ya fara tafiya ba tare da ya kalli inda Jabir yake tsaye ba. Ya buɗe ƙofa ya fice da sauri. Bayan shi Jabir ya bi da sauri don ya san hakan za ta iya faruwa, musamman ganin Ruƙayya da ya yi a ofis ɗin. Duk da ko Ko babu ita sai ya so zai amsa masa magana, ko da a irin wannan lamarin ne. Da kallo Rukayya ta bi ƙofar tsawon lokaci kafin ta taɓe baki. Ta tashi daga kan kujerar da take ta koma ta hutawa, ta ciro wayarta daga bag ɗinta. Ta kira wata namba. "Kofi," ta ce tare da kashe wayar. Ta sauke ajiyar zuciya ta kishingiɗa tare da masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.